To amma dan kada ka manta, dan tanawwu, wato varieties, kamar da suna variety kala kala, dan kada ka manta, to babu laifi mutum ya dinga nawa'awa. Akwai 7, akwai 10, akwai 11, akwai 25, 33, 34. Haka mutum ya wannan ya san adadin, to ba laifi ya dinga nau'antawa. Wallahu alam, insha Allah. Na'am.
Yin nafila ranar Juma'a. Shin wanda ya shigo masallaci zai yi ko wanda ya zauna a harabar masallaci shi ma zai yi, kamar wajen masallaci?
Na malam ya tambaya game da idan mutum ya zo sallar Juma'a, shin wane ne zai nafila ya zo masallaci? Wanda ya shigo masallaci ne, to da masallaci ya shigo ga gini, ga ƙofa, ga taga, shi zai nafila? Bina'an akan cewa idza jaa ahadukum masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, sannan ku shigo masallaci kada ya zo sai ya raka'a guda biyu. To mutumin da ya salla a waje fa, a farfajiyar masallaci nan waje, zai nafila ko ba zai ba? Na'am, hukuncin wajen masallaci shi ma hukuncin cikin masallaci ne, saboda sahun rairar suke tafiya. Sannan shi ma sunansa masallaci, wato haram masallaci, ai minal masjidi, a cikin masallaci ne. To amma inda mutum zai zauna a bakin wajen sani can bakin titi, zai ce zai nafila ta masallaci, ba masallaci ba ne nan. Kar ka damu kaji, can ba masallaci ba ne. To ko wajen ƙarshen garejin nan ba masallaci ba ne. Ka ko bayan gate ɗin masallacin nan, ƙofar nan, entrance ɗin nan, wajen garejin nan ba masallaci ba ne. Amma idan sahu ya riske ka, ka zo ran Juma'a ga sahu da ras, to ya zama masallaci. Kamar mutum ba ran Juma'a ba kawai zo sai mu gashi ya nafila a can, zai zauna a can waje sai ya nafila, ba masallaci ba ne. Amma ran Juma'a saboda sahu zai kai wajen, ya zama mai masallaci. Ko da liman yana huɗu ba ka shigo, idza dakhala ahadukum masjid wal Imam yakhutub fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Ka zo liman yana huɗu ba, kar ka zauna har sai ka raka'a guda biyu. To ba kowa yake wannan ba sai wanda ya san wannan karatu. Zaman me kai ka yi zaman shirme, nafilin me kai ka ba masallaci haƙƙinsa. Amma wata ruwa ce falusalliha khafifataini, yesu masu sauri gaggawa, kar ka daɗe ka ɗauko bakara kana karanta, ana huɗu ba kana karanta bakara a nafila, kaga ai mutum bai kyauta ba, saboda ka zo dan ka ji huɗu ban ne. To mutum ya gaggauta ya zo. Sannan daga cikin wani habit ɗinmu da muke yi, ba ma zuwa masallaci sai dab da liman zai sauka. Ba mu da Juma'a sai ladan sallah, amma ladan Juma'a ta jin huɗu ba wanda mala'iku suna attendance, wani ya zo masallaci lokaci kaza, shine ka zo kafin liman. Kana ganin liman yau sauri ka riga shi, ka samu kwai, ladan kwai shine minimum din da ka samu ladan kwai. Wanda ya fi kowa lada zai samu katin raƙumi mal da saniya. To mutum ya zo da wuri ya samu wannan lada. Allah samu dace. To amma yanzu sai ga rayuwar duniya ta abubuwa, kana kanti, kana shago, kana makaranta, duk an hana mu, an hana mu ƙarfi da yaji. Wallahi na san lokacin da mutane suke zuwa ƙarfe 9, ƙarfe 8 masallaci. Aikin mu mai sauƙi, amma da bala'i ya tsora mana bala'i kala kala, sai ga in ka zo masallacin ma baka iya nutsuwa ba, bala'i na rayuwa. To lallai ba za mu gyara wannan rayuwa sai mun canza system din, mun islamize din tsarin rayuwar mu gaba ɗaya. Tuntun muke faɗa musuluncin nan, amma a canza masa akala ya riƙe wato jijiyar rayuwar duniya, a canza shi. Ba ne canza rayuwar duniya sai musulunci. Ya canza na farko, zai canza wa na ƙarshe. To amma mun sakaci, mun sakaci. Sai ga malaman namu sun yi bacci, sun shiru. Yan kan zagin shaɗan su suke kullum suke pumping, suke booming ɗin abubuwa marasa kyau. To wallahi in mutum ya sauke nauyi tun kan ya mutu, ka sauke nauyi wajen canza rayuwar duniya ta hanyar tabbatar da musulunci. Rayuwarka ta zama a musulunce, ofis ɗinka a musulunce, kantinka a musulunce, makarantarka a musulunce. A idan mai sharri bai ji kunyin sharri ba, sai kai mai alheri zaka ji kunyin alheri. Wallahi yan sahun farko nan suna burge ni malam, Allah saka musu alkhairi. Sahun farko da na biyu da na uku, akwai duk Juma'a sai a gan shi a nan kullum yana nan. Ka san mutum bai zo 12 ba ya samu sahun farko, a'a, sai 9, 10.
To mu da abubuwa suka yi mana yawa, mun yaƙi da wannan abubuwan da su yi mana yawa. A cikin wata ka zo sau biyu ko sau ɗaya, to da wannan abubuwan ka zo ka samu wannan ladan na ranar Juma'a, gara ɓasa ce. Ba ka zai kullum sai liman ya ƙarfe 1 shaura zai sauka da kai min bari gano, sai ka turo kai, za a tayar, za a tayar, sun faɗa mana da duk. Shi sa mutum sai sallar Juma'a kan bai ba, wallahi kan bai ba. Marmari, sweetness, flavor na Juma'a babu, babu. Ka koma gida ba armashi, ba jin daɗi. Amma ka zo ka jira liman, liman ya zo ya huɗu ba, ka ji abin da ya faɗa, ko da abu ɗaya ka ɗauka. Ka koma gida kana farin ciki, malam, ka ƙaru, saboda ladan da mala'iku suka rubuta, wani ɗan wani ya samu lada, ka samu. To irin wani Juma'a ce ba za ta zama kafara zuwa wata Juma'a fa, ta kankare zunuban da mutum zai yi. Wasu malaman suka ce har da manyan, wasu suka ce ƙananan dai kawai. Don na fi yadda har da manyan insha Allah. Kawai wanda baya shiga ciki shine hakkin ka zo ka dake ni, ka ci dukiyata, wannan sai na yafe ma. Amma in da manyan zunubai da mutum ya Juma'a, sallar Juma'a tana kafara ce, ta kankare zunubai, abin da aka yi tsakanin Juma'a da Juma'a. To da Allah kan mu koma ga Allah, lallai mutum ya canza rayuwarsa. Allah ba mu ikon canzawa. Na aka wallah Allah barakallahu.
Malam, magana ta online business ɗin kasuwanci ɗin kala kala, Pi ne, wane ne, crypto. Aka gafarta haramci ne ana a kansu ko kuma dai ko kuma dai saddun zari'a ake cewa haɗawa ne kawai mutum ya fada wannan.
To, malam ya ce game da wannan kasuwancin haramun ne ga baki ɗaya, tunda mutanen samari sun shiga ciki yanzu, kuma sai ka je ɗaya ko sun ce sun samu wani abu, ɗaya ko suna samu, amma da yawa ba sa samu. Shin akwai haramci ko me yasa za a haramta? Na farko akwai principles na shari'a da suka Allah ya ba mu su, daga cikin la darar wa la dirar, kada ka cuta, kada a cuce ka. Sannan kuma sallan ya hana mu bai'ul gharar. Me bai'ul gharar? Kamar a ce maka ina da bishiyar mangoro, ya ce wannan bishiyar nawa zaka saye ta? Yace mangoron sun nuna sosai, sun nuna. Allah daga sai ce Allah daga sai nawa zaka saya? 50,000. Ya ban 50,000. Sai in ya zo ya kewaya ya saya, sai ga duk ba su nuna ba, ko ko duk irin tsuntsun nan ya caccake su. Haka wato shine wato tara arada da ka suke faɗa, kamar cinikin kifi a cikin ruwa. Ta haka wannan bai halatta ba. To me yasa wannan ciniki ya so kama da bai'ul gharar? Kamar a ce a ba mutum kwano ko irin randan nan, ga kifi a ciki, in kai tsimbul sau ɗaya ka ɗauko shi ya zama naka, in kai tsimbul ba ka ɗauko shi ba za ka biya min shi. Za ka yi wannan cinikin? Ai ba dole ba ne ka kama shi. Kaga akwai haɗari, babu tabbas za ka samu. To duk business ɗin da babu tabbas za ka samu haɗari ne. Wanda ya ce to ai in ka samu profit, ka samu jari, capital, ka tafi kasuwa ma babu tabbas za ka ci riba. Eh, amma wannan dahir ne, a hannunka yake, a hannunka yake. Ita rayuwar mata mu ma ga ranka a jikinka, babu tabbas za mu rayu, ta mutum ya mutu. To abin da yake hannunka shine, amma abin da yake saman nan online, ran da Putin ya harbe satellite ta America shikenan, yake cewa sai hankali, yana musu warning zai harbe wannan satellite. In ya harbe shikenan an daina online, sai mu koma normal abubuwa, a dinga telephone ya koma layi, a dinga jona waya kawai shikenan. Duk abin da kai storing ɗinsa a cikin wannan abin ya tafi. Allah kiyaye. To lalle ni a shawarar da zan bayar, mutum ya amfani da abin da yake ya dace da hankali. Allah ya ba mu hankali don mai tunani. Ya za a ce ma yaqiluha illa alalimun, ba wanda suke fahimta abubuwa ay yafhamuha sai masu ilimi, sai masu ilimi. Kuma in ka duba mutanen duniya gaba wanda suka fi kowa ilimi su ne musulmi, suka fahimta abubuwa musulmi, wanda suka fi amfani da hankali wajen tabbatar da abu mai kyau musulmi. Wanda mu ba mu sa hankali ya zarce Allah ba da manzansa, sai dai muka sa wato hankali yana bin Allah da manzansa. Da hankalinmu, amma Allah da manzansa ne farko. Wanda kuma suka tsallake Allah da manzansa, ba Allah ba manzo, kawai hankalinka shine controller. Wannan bata ne. To ne a fahimta ta gaskiya wannan business din akwai hadari, ko da wani ya samu, ko da wani ya samu. Kuma kamar game ne, irin game da ake yi, irin chess ɗin nan, a kada wannan, wannan ya faɗi, wanda iya ci ko mai rabo ya ci. Hisa malamai suka ce chess ma bai halatta ba, lido bai halatta ba, karta ba ta halatta ba, duk haram ne saboda cuta ce.
Wasu malamai ne suka halatta chess. Chess din yana ba da ƙwaƙwalwa wajen gane yadda strategic na war da wasu abubuwa, wanda akwai king, akwai queen, akwai mayaka. Zai baka dabara da kare gida, ka iya kare gida. To amma muddin shi ma aka sa kuɗi, ya zama haram. Muddin ko ya zama cewa babu kuɗi ba komai, ya zama mai ɓata lokaci, ya zama Allahu ɓata lokaci. Gwara kai salatin Annabi, kai zikiri, ya fi maka alkhairi. Yanzu wata ayan ma, wata sura kana muraja'ata, wasa ƙwaƙwalwa ce. Ka samu sura mai wahala, ɗauko Ar-Rahman, ka dinga jera ta, fa bi ayyi ala irin wato kana faɗa ma tukazziban, suka ji an ɗauke wuta, gaba za ka ko baya? Wasa ƙwaƙwalwa ce. Akwai su da yawa wallahi. Qur'ani ka ɗaya mutum ya zauna zai lissafo sunayen surori tun daga Sabbi, Sabbi, Gashiya, sai mai ma, wasa ƙwaƙwalwa ce. Lissafo sunayen sahabbai guda 10, annaba guda 10, wasa ƙwaƙwalwa ce. An ba mu game har sai mun je mun ɗauki game ɗin wannan mutanen je, sannan za mu samu, za mu zama very bright people. To a taƙaice malam, na ja magana da yawa. Ni ina gani dai wato gaskiya mutumin da yake samu kuɗi na halal, hankalinsa ya kwanta da shi, Allah ba zai masa tambaya wacce zai kasa ba da amsa ba. Ya je ya daki ƙasa, ya je kasuwa, ya samu halal ɗinsa. A muddin wannan online ɗin ake samun kuɗi, ya san wallahi su wannan mutanen ba mahaukata ba ne. Kana zo su baka dala 100, su baka kuɗi, tsine musu aka yi. Ba wanda ya fi bature son kuɗi da bai hude, babu, babu. To lallai mutum ya abin da zai zama shine ya dace da hankalinsa, kuma Allah ya tambaye shi ba da amsa. Wallahu a'lam, insha Allah. Barakallahu. Qul qawli hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.